أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. A bayan haka, a wannan tasha tamu mai albarka mai suna Zakanya TV ta zo mana da wani babban tsaraba mai taken amfanin namijin goro da soyayyen gyaɗa. Amfanin namijin goro da soyayyen gyaɗa ga lafiyar ɗan adam. Ku ci namijin goro tare da soyayyar gyaɗa safe da rana domin magance waɗannan matsaloli. Kamar dai yadda kuka sani, namijin goro magani ne mai ƙarfin gaske wajen yaƙar cututtuka da suka gagara. Amma a nan, idan aka haɗa namijin goro tare da gyaɗa soyayye, akwai wani sakamakon aiki na musamman da ake samu. Nan ba akwai wani sakamakon aiki da ake samu na ban mamakin gaske. Ga kaɗan daga cikin aikin namijin goro da ainihin soyayyen gyaɗa. Namijin goro da soyayyar gyaɗa suna ƙara kuzari a mu'amalar aure ga ma'aurata. Idan mutum magidanci ne ya haɗa wannan haɗi na ainihin namijin goro da soyayyen gyaɗa, in ya haɗa su ya ci su minti 2 kafin ya kwanta bacci, hakan insha Allahu zai taimaka masa sosai wajen gamsar da iyalinsa insha Allahu. Sannan kuma ga mata masu ainihin juna biyu, wataƙila kun taɓa jin cewa wannan haɗi na namijin goro da soyayyen gyaɗa yana da matuƙar amfani ga mata masu juna biyu. Ko kun taɓa ji ko ba ku taɓa ji ba, to bari ku ji. Wannan haɗin akwai cikakken protein da ainihin folic acid. Shi kuma folic acid abu ne mai matuƙar muhimmanci ga mata masu juna biyu wajen kare su daga dukkan abin da zai shafi matsalar haihuwa da ƙashin gadon bayansu, wato ainihin spinal cord kenan, da ƙwaƙwalwarsu kuma gaba ɗaya. Wato yana da amfani sosai in aka haɗa namijin goro da ainihin soyayyen gyaɗa. Yana amfani ga ainihin nervous system gaba ɗaya, kuma yana taimaka musu wajen samun sauƙi naƙuda da haihuwa wajen fitan ɗa in Allah ya yarda. Sannan yana daga cikin amfanin namijin goro da soyayyen gyaɗa, suna ainihin rage haɗarin kamuwa da cutar daji, wato kansa kenan. Wannan haɗin yana taimakawa matuƙa wajen kashe cutar dajin da take cikin jikin mutum. Ainihin cutar daji da take cikin mutum wacce bata riga ta bayyana ba. Sannan kuma haɗin yana ba da kariya daga kamuwa da ciwon zuciya. Yana daidaita wa mutum ƙwayoyin halitta, ainihin wato ‘'ya'yayen maniyyin shi kenan insha Allahu. Sannan kuma idan ainihin ka haɗa namijin goro da soyayyen gyaɗa, yana rugurguza duk wani guba da mutum ya sha in Allah ya yarda. A tsaraban da muka kawo muku kenan a yau, amma kar ku manta, idan bidiyon ya burge ku, ku yi mana subscribe sannan ku danna like domin mu samu ƙwarin gwiwan ci gaba da kawo muku bidiyoyi makamanta wa'innan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.